Assalamu alaikum. Alhamdulillah Rabbil Alamin. I think today I must commend the INEC for a very seamless exercise today. And the process has started early, and I can see that the process is going on smoothly. There was peace at the polling stations, and I was able to cast my vote to exercise my civil responsibility, and I hope and pray that this exercise will also produce a very qualitative leadership for the people of Katsina State. And we must thank Almighty Allah for making it possible.
So how confident are you to win this?
Honestly, you have seen yourself that Katsina State people have also have agreed, and they have keyed into our vision and strategic policy. Our people of Katsina State need development, need change, and we are equal to the task. And we must thank everybody in Katsina State for supporting us, for giving us this overwhelming support. And we are confident that the election will come out very victorious to us and will be successful. And Katsina State will have a new leadership. So godiya zan yi ma Allah da ya sa wannan exercise ɗin da aka yi yau ya nuna cewa an samu ci gaba daga abin da aka yi sati 3 da suka wuce, domin an fara zaɓen nan da wuri, sannan wannan na'ura tana aiki yadda ya kamata, kuma insha Allahu mutane suna conducting kansu, sun tsaya a cikin natsuwa, ba rigima, ba tashin hankali, ana yin zaɓen nan. In dai wannan al'amarin ya ɗore haka, to sai mu ce tubarkalla, Allah ya ƙara ma hidima albarka.
Amin, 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 amin. Zaɓe wata ce mai ciki, idan ba fata ake ba aka samu abin da aka san abin da kake tunani, za ka ansa sakamakon zaɓa?
Insha Allah zaɓe zan ci in Allah ya.